Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar na kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna a karo na farko game da yaƙin Iran da Isra'ila da Amurka a gefe ɗaya, wanda aka fara a wannan shekarar ta 2026 a watan Ramadana, wanda ya daidai da watan Fabrairu. A yau muna 11 kenan ta Ramadana, wanda ya daidai da wato 29 kenan ko 28 ga watan Fabrairu na wato haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A yau ne Amurka ta shelanta kai miyagun hare-hare akan wato ainihin wato ƙasar Iran. Kamar yadda za mu ji bayani filla-filla game da yadda Amurka ta kai wannan harin da haɗin gwiwar Isra'ila a sassa daban-daban na Iran ɗin, harin da aka nufaci kashe shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian da Sheikh wato Ali Khamenei da sauran jagorori na Iran. Sai dai ba da ɓata lokaci ba, Iran ɗin ta yi zazzafan martani, inda ita ma ta nufaci manyan cibiyoyi na Isra'ila cikin ƙanƙanan lokaci. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka, ga sanarwa game da gidauniyarmu ta marayu. A jiya mun tura ₦200,000 ga wani yanki domin a yi rabo ga iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Bayan wannan, tsakanin jiya da yau mun tura wasu iyayen marayu guda uku tallafin kuɗi na kimanin kuɗi ₦130,000. Ɗaya daga cikinsu gidan haya ne take buƙatar a biya mata, inda take biyan ɗaki ɗaya ₦50,000. Mun tura mata ₦60,000, muka ce ta biya hayar 50,000, sannan kuma ta sai abinci na ₦10,000. Yayin da ɗayar ta jima tana mana ƙorafin uniform ɗin 'ya'yanta na makaranta duk sun yayyage, sun tsufa, tana so a taimaka mata. Muka mata alƙawarin shigowa watan Ramadana a lokacin aiwatar da wannan gidauniya, inda muka tura mata kuɗi kimanin ₦60,000, ita ma 45,000 kuɗin uniform, 15,000 muka ce ta sayi abinci. Sai kuma wata guda ɗaya wacce muka tura mata ₦20,000, inda total ɗin kuɗin da muka kashe kenan tsakanin jiya da yau sun kai kimanin ₦240,000. Wannan duka a cikin wato goman ƙarshe kenan da farau na shiga goman tsakiya, wanda muna sare a cikin goman tsakiyar nan zamu yi wani gangami babba, inda zamu yi wata wato babbar gidauniya. Muke sa ran a cikin goman nan ta ƙarshe za mu yi ƙoƙari mu ga an samar da adadi mai yawa na iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi mun tallafa musu, wanda a zuwa yanzu kuɗaɗen da muka kashe, mun kashe kuɗi sama da ₦700,000. Bayanansu zai zo tare da wala Allah hotuna na ainihin rasit na kashe-kashen da aka yi, kamar da muka ɗauko gabaran hakan a cikin group. Ba za mu saka a cikin bidiyon mu, amma a cikin group za mu saka hatta bayanan waɗannan abubuwa da muka gabatar. Ala halin, mutane su fito da dukiya su ciyar, mu kuma za mu wakilce su, za mu isar da sako inda ya kamata insha Allahu ta'ala. Don haka waɗanda ke buƙatar sakawa, ga lambar asusun mu nan. Asusu na farko 2019254412, First Bank, Abubakar Zubairu. Asusu na biyu 0004323691, Jaiz Bank, Abubakar Zubairu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa da mu da ku mu tarayya a cikin ladan. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Bayan ɗan ƙanan lokaci da sojojin Isra'ila suka sanar da cewa sun kai miyagun harare a babban birnin Iran, Tehran, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito a cikin wani bidiyo ya bayyana cewa Amurka, ko ce sojojin Amurka, sun kai miyagun hare-hare a kan Iran, tare da faɗin dalili da manufar da ya sa suka kai harin shine kare Amurkawa daga barazanar Iran a cewarsa, har ma da su Iranawa ɗin, domin a bayanansa su nuna yadda ya riƙa zargin Iran sun kashe 'yan zanga-zanga sama da mutum 12,000, kamar da Donald Trump ɗin ya ambata a cikin wannan bidiyon.
A short time ago, the United States military began major combat operations in Iran.
Yake cewa ɗan lokaci kaɗan da ya gabata, sojojin Amurka sun fara kai manyan hare-hare a Iran. Manufarmu ita ce kare Amurkawa ta hanyar kawar da babbar barazanar gwamnatin Iran, muguwar ƙungiyar mutane masu matuƙar ban tsoro.
Very hard, terrible people.
Ce uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka wannan hari da aka yi akan wato Iran hari ne wanda ya bambanta da harin da ya gabace shi. Idan za mu iya tunawa, harin kwanaki 12, Isra'ila ita ce ta kai waɗannan hare-hare, yayin da Iran ta ci gaba da martani, har ta kai ga Amurka ta riƙa nuna kamar ba hannunta a cikin wannan yaƙi. Har ma wani lokacin Amurka take nuna kamar tana ƙoƙarin lallashin Isra'ila a dakatar da wannan hari da ƙoƙarin yin sulhu tsakaninsu da Iran. To sai daga baya kuma abin da ake ɓoyewa sai fito, sai gashi Amurka ta shiga cikin yaƙin kai tsaye.
Ta kuma kai hari da kanta akan cibiyoyin nukiliyar Iran. To amma a wannan karan kai tsaye Amurka da kanta, kamar da kuke gani, da kai harin ɗan ƙanƙanin lokaci, Donald Trump ya fito ya shelanta cewa Amurka, sojojin Amurka su kai wannan hari. Daidai da abin da wato bayanan Trump suka nuna da na sojojin Isra'ila, wannan hari ne na haɗin gwiwa tsakanin sojojin Isra'ila da na Amurka. Suka kai miyagun har-hare a sassa daban-daban na Iran. Hare-haren sun ritsa da muhimman gurare da suka hada da filin jirgin saman Tehran. Haka zalika gidan gwamnatin Iran a Tehran a wani yanki da ake kira suna Pasteur. Haka zalika wato cibiyar leƙen asiri ta Iran. A waɗannan gurare su ne mafi muhimmancin gurare waɗanda wato Amurka da Isra'ila suka kai wa hari, kuma kowane guri akwai wata manufa ta soji da wata manufa ta dabarun soji ta tasa aka kai wannan hari domin karya lago ko kakkaɓe ainihin wato jagororin Iran, wanda wannan shi ma ya ƙara bambanta wato tsakanin wannan harin da aka yi a 2026 a wannan watan na February a ƙarshen sa da harin da aka yi a shekarar da ta gabata a yaƙin kwanaki 12, wanda kusan Amurka koma ta gefe ta sa ido duk da yake ta sa hannu. Menene bambanta shi da wancan yaƙi ta wannan fuskar? Shine wancan harin hari ne da ya shafi wasu sassa na ƙasar da bai shafi gidan gwamnati ba ko yunƙurin kashe jagorori. Amma a wannan karan harin ya ritsa da na daidai gidan gwamnati. Gurin da aka kai harin a cikin inda gidan gwamnati yankin Pasteur yanki ne na gwamnati wanda ya hada da fadar shugaban ƙasa, na biyu ya hada da manya-manyan cibiyoyi na gwamnatin ƙasar, haka zalika gidajen manyan jami'an gwamnatin ƙasar, wanda haka yake haska cewa Iran ta kai hari a waɗannan gurare da nufin karya lago ko yanke da nufin kifar da waɗannan shugabanni game da kawar da su tare da kawo sababbin shugabanni a ƙasar. Da haka wannan harin hari ne mafi muni, kuma wannan yaƙin da aka shiga yaƙi ne mafi muni wanda ya bambanta da sauran wato da yaƙin da ya gabata. Daidai da abin da bayanai suke fitowa, an zargi cewa an kai hari har a gidan Sheikh Ali Khamenei. To kaga kai hari a fadar shugaban ƙasa ko kuma yankin da fadar shugaban ƙasa take, manyan cibiyoyin gwamnati da gidajen manya-manyan jagorori suke, sannan kuma ya haɗa da kai hari gidan wato Sheikh Ali Khamenei, hakan na nufin ƙoƙarin kifar da ko kawar da gwamnatin wato juyin juya halin musulunci tare da yunƙurin kawo ta, wanda wannan shine mafarkin su kamar da muka sha faɗa cewa ainihin suna so su kawar da wannan gwamnatin su kawo ta gwamnati wacce ba ta tasirin addinin musulunci a cikin ƙasar. Shi yasa Netanyahu da kansa ya taɓa cewa ba su da matsala da Iranawa. Iran ba sa kin Iran, ba ita ce matsalar su ba, wannan gwamnatin ita ce matsalar su. Da haka so suke su kawo ƙarshen gwamnatin juyin juya hali. Suna so Iran ta koma musu irin su Qatar, irin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa, su zama 'yan baranda kamar irin su Egypt, su kawar da masu tasirin addini su kawo su. Wanda wannan kuma aiki ne da suka ɗauko tun da jimawa, domin da wannan dalilin ne yasa suka kawar da Saddam Hussein, suka kawar da Gaddafi, suka kawar da Mursi, suka kawar da Yasir Arafat. Da irin waɗannan dalilan ne suka ainihin yi da ƙoƙari suka kawar da Bashar al-Assad. Ko da ku a ce Bashar al-Assad yana da matsaloli, amma kuma yana hidimta Iran ne. Waɗannan su ne dalilan, ba wani abu ba. Shine karya lagon kowace irin gwamnati wacce take da tasirin addini da samar da wata gwamnati wacce za ta zama zallar 'yar duniya, wacce za ta riƙa biyan bukatunsu ba tare da hidimta kowane irin tsari da ya shafi addinin musulunci ba. Wannan shine manufar, ba wani abu ba. To amma Donald Trump kun ji ya ambaci dalilin kai waɗannan hare-hare shine kare Amurka daga barazanar wato muguwar ƙungiya ta mutane ababen tsoro Iranawa, wato su waɗannan wato jagori na waɗannan ƙungiyoyi. Donald Trump a cikin maganarsa ya nuna za su ba da tsaro ga yankunan kamar cibiyoyinsu da sansanoninsu da suke Gabas ta Tsakiya. Wannan ya fassara me yake nufi da kare Amurkawa. Ba na nufin Iran tana kai hari Amerika ba. A'a, Iran tana yunkurin hana Amerika tasiri a Gabas ta Tsakiya. Wanda sansani mafi girma na sojojin Amurka a Gabas ta Tsakiya shine Isra'ila. Da haka Amurkawa ka iya fassara su da Isra'ila, sai kuma sojojin Amurka ɗin waɗanda suke aiki tare da Isra'ila, dukansu sansanoni ne sojojin Amurka. Da haka Amurka tana so ta ga bayan Iran, kuma bata faɗawa Iran ba sai da ta karya lagon ƙungiyoyin da suke mara mata baya, Hamas, Ansarullahi Houthi. Ko da yake ba su ci nasarar karya Houthi kamar yadda suka karya Hezbollah da Hamas ba, sun yi abubuwa manya-manya, sun kawo sauye-sauye. Da haka yanzu sauyi mafi girma da ake so a kawo a Gabas ta Tsakiya shine ya za a yi a shafe Iran, ya za a yi a kawar da Iran. Ba za ta shafi ba domin ƙasa ce mai cin gashin kanta da take da iko, take da miliyoyin al'umma. Amma ya za a yi a kawar da wannan gwamnatin a kawo wata? Kenan ɗan gidan sarki Sha yana nan yana jira a kawar da su, ya zo ya ayyana Isra'ila. An naɗa shi, Amurka ta kawar da su ta kawo shi, ya zo ya ayyana Isra'ila a matsayin ƙasa, ya yarda da cewa ƙasa ce, ya amince da ita, su riƙa hulɗar diplomasiya, ya miƙa Man fetur ɗin Iran ga Amurka da Isra'ila da ma Birtaniya su ci gaba da yin abin da suka dama da shi. Wannan shine abin da suke shirin yi a wannan lokaci. Haka zalika, yunkurin kashe Khamenei wanda aka ce, kamar da Reuters ta wallafa, wato an gudu da Khamenei, an fitar da shi daga cikin Tehran, an kai shi wani waje can amintacce an ɓoye. Wannan ba bayani ne da ya zo a hukumance ba, amma dai haka ake faɗi. Haka zalika, kai hari a gidan gwamnati, wannan ya nuna an yunkurin kashe Sheikh Mas'ud Pezeshkian, wanda zuwa yanzu babu wasu rahotanni da suka fito a hukumance ko daga ɓangaren Isra'ila ɗin ko Amurka cewa an kashe wasu jagorori. Sai dai bidiyo sun nuna, wato rahotanni suna jin fashewar abubuwa a sassa daban-daban na ƙasar, waɗanda sun haɗa da yankuna da dama, waɗanda za mu ji waɗannan yankuna kamar haka. Yanki na farko mun ambaci yankin Pasteur, wanda yana cikin wato birnin Tehran, a tsakiyar birnin Tehran, wanda muka ce yanki ne na gwamnati wanda ya haɗa fadar shugaban ƙasa da manya-manyan cibiyoyi na gwamnati da gidajen manyan jagorori. Haka zalika, sun kai hari a cibiyar leƙen asiri ta Iran. Kai hari a cibiyar leƙen asiri ta Iran yana nufin ƙoƙarin karya lagon tsaro na ƙasar ta hanyar raunata bayanan sirrin ƙasar, ta yadda ba za a iya samun bayanai, domin a cibiyar leƙen asiri a nan ne na'urorin leƙen asiri da tsaro suke. To an karya lagon nan, kaga kenan za a kawowa da yankin, wato ƙasar, tsaron ƙasa. Haka zalika, harin ya ritsa da birnin Qom. Birnin Qom yana ɗaya daga cikin guraren da suka yi wa hari, kamar da aka jiyo hari, aka jiyo fashewar abubuwa a cikin birnin, wanda birnin Qom yana daga cikin manyan birane da suke da tasiri a addinance. Nan ne garin su Sheikh Yaqubul Qummi, ɗaya daga cikin manyan malaman Shi'a, guri da yayin manyan malamai na addini da kuma manyan masana na kimiyya a cikin ƙasar. Haka zalika birnin Isfahan, shi ma birnin Isfahan an jiyo fashewar abubuwa a cikin birnin. Har-haren sun hada da wannan birni wanda yake kunshe da manya-manyan cibiyoyi na tashoshin nukiliya. Akwai cibiyar nukiliya da ake tashar nukiliya ake kira da suna Isfahan, da kuma wacce ake kira da suna Natanz. Duka waɗannan tashoshi suna cikin birnin Isfahan, wanda ba sai an gaya maka ba, ka san cewa kai hari a birnin Isfahan na nufin lalata shirin nukiliyar Iran. Gari na gaba shine birnin Karaj. Birnin Karaj shi ma ya haɗu da hare-haren rokoki na Amurka da Isra'ila, wanda shi ma birni ne na soji wanda yake kunshe da wato jirage marasa matuƙa da rokoki na ƙasar, wato birni da Iran take tare da jirage marasa matuƙa da rokoki a ciki. Kaga wannan shi kuma a cikinsa akwai nufin lalata jirage marasa matuƙan Iran da makamanta masu linzami. Sai birnin Kermanshah wanda yake yammacin Iran, wacce wannan birni ya fi kusa da ainihin wato Isra'ila, kuma ta nan da ake ganin wato Iran ta fi amfani da birnin wajen kaiwa Isra'ila har hari. Kai hari wannan birni manufarsa shine karya lago na wato ƙarfin Iran na ta iya kai hari cikin gaggawa akan Isra'ila. A waɗannan su ne gurare a taƙaice waɗanda aka nakalto, banda su wala Allah da wasu bayanai daga baya za su fito, wanda Isra'ila ta kai hari tare da haɗin gwiwar Amurka a cikin Iran. Kuma bidiyo sun nuna yadda hayaƙi ke tashi da yadda mutane suke yan guje-guje. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hankali ya raja akan Iran cewa da martani za ta yi. A wancan harin da aka kai wato yaƙin kwanaki 12, duniya ta jira martanin Iran. Iran ba ta yi martani da wuri ba sai bayan kusan kwana ɗaya ko kwana 2 ina zato, ko dai awa 24 ko 40 na manta, sai dai da aka ɗauki lokaci sannan wato Iran ɗin ta kai harin martani ga Isra'ila. To amma wannan karan duka awa 2 kacal da harin Isra'ila da Amurka, dandanin Iran ɗin ta hoɓɓaso ta kai zafafan hare-hare a yankuna masu muhimmanci na tsaron Isra'ila. Ba shakka wanda ya martani bayan awa 2 da kai masa hari, tare da cewa hare-haren nan sun ritsa da dukan wasu cibiyoyi da suka shafi jagoranci da cibiyoyi da suka shafi makamai, sannan kuma lokaci guda ga sun fito sun yi martani mai zafi irin wannan, wannan yana nuna cewa Isra'ila tana so ta nuna wa Amurka da Isra'ila cewa hakan kuma ta cimma ruwa ba. Domin kuwa Amurka da Isra'ila so suka yi siwa Iran kwaf ɗaya, su lalata makamansu, su kashe jagoransu, tunda za a ji shiru daga Tehran, babu wani martani sai 'yan surutu. Ƙarshe ma a ce sauran sun gudu, daga nan sai su kutsa cikin ƙasar su abin da suka dama, a sace tattalin arziki, a yi abubuwan da aka dama, ƙarshe a ce an kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. To sai gashi Iran ɗin ta yi martani a lokaci ƙanƙani, wanda wannan saƙo ne Iran ɗin ta bawa Amurka da Isra'ila cewa hakan ko bai cimma ruwa ba. Daga ciki akwai hari a birnin Urushalima, wato shine birnin Qudus, wanda wannan birnin na Qudus mun yi bayani tun lokacin yaƙin su da Hamas, mun ambaci cewa birnin Qudus wanda yana cikin wato birane mafi tsada waɗanda suka haɗa da safatuna, saboda anan ne masallacin Baitul Aqsa yake, yanki ne da Isra'ila daga baya ta zo ta ƙwace, take ƙoƙarin ikirarin yankin ta, tana so ta haɗe da yankin yammacin gaɓar kogin Jordan, ta shelanta su a matsayin yankin ta. Amma dai ta fara shelanta birnin Qudus a matsayin Wato babban birninta bayan Tel Aviv, wanda domin taimakar haka Trump a waccan tenuwar shine ɗauko wato ofishin jakadancin Amurka ya da shi Kudus, ya kuma taimaki Isra'ila wajen dawo da ofishin kamar wato gwamnati ya dawo cikin birnin. Sannan Isra'ila ta shelanta cewa babban birnin ta ne, sai dai an musanta, an yi watsi da hakan, an fa kallon Tel Aviv a matsayin babban birnin ta, kamar da za ka gani a duniya kusan haka ta ɗauka. Kusan mafi yawan map suna saka wato Tel Aviv ne a matsayin babban birnin Isra'ila, amma birnin Kudus ba a sallama cewa birnin su ba ne, sai 'yan tsirari irin su Amurka su ne suka mara mata baya. Da haka Kudus yana cikin yankuna mafi muhimmanci da Isra'ila ta ƙwace, take karin birnin ta ne. Kai hari cikin birnin yana nufin nufatar Netanyahu kai tsaye a matsayin martani ga nufatar wato Masoud Pezeshkian da Sheikh Khamenei. Daga cikin inda suka kai hari akwai birnin Haifa. Birnin Haifa birni ne wanda yake mafi girma daga cikin biranen da suka tanadi wato jirage marasa matuƙa na Isra'ila. Hatta Amurka tana jibge jiragen yaƙin ta ne a birnin Haifa. Kenan kai martani akan birnin, kai hari har barokoki akan birnin Haifa yana nufin Iran tana so cewa wato Amurka da Isra'ila martani game da kai hari akan biranenta da suka hada da birnin Isfahan da birnin Kermanshah, waɗanda suke ɗauke da cibiyoyin nukiliya da ainihin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa. Haka zalika an kai hari a birnin Tel Aviv, babban birnin Isra'ila kenan. Shi ma sojojin Isra'ila sun shilanta wato kaɗe wata roka wacce ta nufaci babban birnin. Kamar da aka yi hari kuma a birnin Karmel na Isra'ila. Rahotanni masu ƙarfi da inganci suna tabbatar da cewa hare-haren wato Iran sun yi ƙarfi matuƙa akan birnin Qudus. An ji fashewar abubuwa wani na bin wani a cikin birnin Qudus ɗin. Kamar da wasu rahotannin ke cewa a zuwa yanzu an fara samun bayanai sun fito da barnar da harin Iran yawa Isra'ila, musamman a birnin Haifa, kamar da muka bayyana muku a cikin group. Cewa masu kallo, Allah muku bayan sassan Isra'ila da Iran ta kaiwa hari, rundunar tsaron Iran ta shelanta cewa dukkan wasu sassa da cibiyoyin sojin Amurka da Isra'ila da ke Gabas ta Tsakiya, Iran ɗin ta kai musu martani, wanda haka yake nufin Iran ta yi ramuwar gayya, ta kai hari mafi muni saboda wanda aka kai mata akan Amurka da Isra'ila. Misali, mu ɗauko ƙasar Kuwait. Kuwait ta yi martani game da, ta yi tsokaci ko mu ce ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai mata, kamar da Al Jazeera suka bayyana cewa Kuwait ɗin ta yi martani, ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai a cikin ƙasarta, wanda hari ne da aka yi akan sansanin sojojin Amurka. Abin mamaki, ko ta lashe takobin za ta yi martani ta irin hanyar da aka kai mata hari. Wannan yana haska mana cewa akwai makirci na Amurka da Isra'ila a cikin wannan batu. Kamar ka ce waɗannan ƙasashe da sansanoni na sojin Amurka suke da wasu yankuna da ta ajiye makamanta a cikinsu, za ta so ta yi amfani da wannan dama wajen haɗa waɗannan ƙasashe faɗa da Iran. Idan kuwa haka ta faru, Qatar, wato Kuwait, Al-Bahrain da sauran ƙasashe irin su Imarat waɗanda Amurka ta jibge sojojinta a ciki, matuƙar Iran dan ta kai wa sojojin Amurka hari a cikin ƙasarta suka ce za su yi martani, wannan ya nuna ƙarshen yadda rabuwar kai zai tasiri wajen cinnawa Gabas ta Tsakiyar wuta, ko ba za a taɓa samun haɗin kai ba. Ƙarshe sai an ga bayan su, sai haƙar Isra'ila na samar da Greater Isra'ila, wato babbar Isra'ila, ya cimma ruwa, sai sun mamaye su. Abu ɗaya ne zai maganin matsalar, kamar da suka ce ba su yadda Amurka ta kai hari ta kan iyakokinsu ba, to kuma ko da Iran ɗin ta kai hari a cikin ƙasarsu akan wani sansanin sojin Amurka, su kalle shi a matsayin laifin Amurkan ne, domin kamata yanda suka hana Amurka ta yi amfani da sararin samaniya su mafi yawan su, to kuma ta kiyaye wannan doka yanda ta karya. Idan Iran ta kawo hari cikin ƙasar su, wannan Amurka ce ta jawo musu kenan. To a ce ba sun hukunta Amurka alaƙa su da ita, suna cewa ta yi musu ba daidai ba, ta janyo an kai hari a cikin ƙasar su. Wannan shine yanayin da ake ciki, kuma ba a san yadda wannan yaƙi zai koma ba. Da haka yaƙin yana cikin barazana biyu: ko dai yaƙin ya ƙarfi tsakanin wato Iran da waɗannan ƙasashe guda biyu kaɗai, Amurka da Isra'ila, ko dai Iran ta yi nasara, ƙarshe su zo a ce a yi sulhu a janye, ko kuma su su yi nasara su kabar da wannan gwamnati kamar da suka nufata. Barazana ta biyu shine shigowar wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka wanda Amurka ta zube sansanin sojinta a ciki na Gabas ta Tsakiya, wanda Iran ta ci gaba ki ɗaya ta kai musu martani. Ba shakka ana cikin mawuyancin hali da ake buƙatar addu'a domin kawo zaman lafiya. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan waɗannan batutuwa babu abin da ya kamace mu sama da mu ainihin dage wajen yin addu'a Allah ya kawo zaman lafiya. Kada mu fatan ɗorewar wannan yaƙi, mu tsananta addu'a. Sannan wajibi ne kowane musulmi ya cire ɓangaranci, ya yi addu'a ga 'yan uwansa musulmai domin sama musu kariya daga farmakin maƙiya. Ba shakka duniya tana cikin mawuyancin hali na fuskantar yaƙe-yaƙe, kuma dawo Donald Trump bai haifawa duniya ɗa mai ido ba, babu abin da janyo sai musibu da tashin hankali manya-manya. Wannan yana ɗaya daga cikin haukan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda yake yi a matsayin ciyar da America gaba domin mai da ita wato America First, dan mai da ita Ta zamanto ƙasa mafi tsada wacce duniya za ta riƙe mata biyayya. Amma ga dukkan alamu lissafi ya nuna cewa waɗannan yaƙe-yaƙen da suka shiga zai kawo musu wata karaya ne ta inda ba sa zato. Abin da yake haskaka muku haka, ko da yake Amerika ta jima tana yaƙe-yaƙe, amma ku auna da ƙasashen da ba su fi yaƙe-yaƙe ba. Ƙasashen da ba su fi yaƙe-yaƙe ba ko ba su fara ƙere-ƙere ba, wannan yana nufin za su ta ƙara kansu ƙarfi. Yanzu Allah kaɗai san irin tanadin da China take. Allah kaɗai ya san, ko da yake Rasha sun shagaltar da ita da yaƙi da Ukraine, amma abubuwan da take fitowa na makamai a yaƙi da Ukraine ba mai yawa ba ne in kwatanta abin da Amurka take fitowa wajen taimakawa wasu ƙungiyoyi irin su kamar mu ce taimakawa Isra'ila da taimakawa Ukraine da abin da ita take jagoranta na wato yaƙe-yaƙe a duniya. Kuma Amurka ta fi su dogon tarihin yawan tsokalar rigima da faɗawa cikin rikice-rikice. Da haka a irin wannan lokacin Rasha na ci gaba da tanadin makamai, ko tana yaƙi bai wuce yaƙi da Ukraine ba, wace ɗan ƙaramar tsangaya ce an kwatanta da Rasha ɗin. Makaman da Rasha take kashe lalata wajen yaƙi da Ukraine ba su taka kara sun karya ba. Haka zalika irin su China, su Koriya ta Arewa daga cikin manyan ƙasashe suna ci gaba da tanadi. Hatta a Gabas ta Tsakiyan, waɗannan ƙasashen da kake ganin su da rauni, kana ganin suna tura biyayya, to fa ba a san irin kwanta-kwantar da suke ba, domin taka suke siyan makamai suna tarawa. Allah kaɗai san irin ƙarfin da suke, suna ci gaba da ƙulla alaƙa ta soji da su Amurka ɗin suna ita ma ɓangaren Iran tana ta ƙara ƙullawa da Rasha da su China. To waɗannan ƙasashen da Gabas ta Tsakiya na musulmai ba a san irin wato ƙarfin da suke ƙara kansu ba. Nan irin Amurka tana ta yaƙi, su kuma suna ƙara ƙarfi. Tunda Allah ya yi faɗuwar su ta zo, ba mamaki ƙasar da ba a taɓa zato ba ita ce za ta nuna musu yatsa, tuni ta yi ƙarfin da ya wuce yadda suke zato. Ko da a ce abin da suke tanada bai kai nata ba, to amma kuma ba a san irin haziƙan mutanen da waɗannan ƙasashe suke tanada ba wanda za su samu su da makaman da wataƙila suna iya wuce sanin Amurka a nan gaba. Allah kaɗai san ta inda zai bullo musu. Duka ba wannan ba, idan Allah ya so ƙasa ta irin gawurtar da Amurka ta yi har ake ganin kamar baya ita, har take neman ta naɗa kanta allantaka, to idan Allah ta shi girgije ta, zai iya kawar da ita da ɗan ƙanƙanin abu wanda mutane suka rena ba su taɓa zaton zai iya kawo ƙarshe ko faɗo wani abu. Ko kuma Allah ya so ya haɗa ta da kanta, ta iya janyo mata rikicin cikin gida wanda hakan zai iya bayuwa ga faɗuwar ta ƙasa wamar. Duka wannan yana nuna mana yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara ita wannan duniyar, wani zai ƙarfi ya danne wani, aka za a ta tafiya, wani ya ƙara tasowa, shi ma wancan ya yi ƙasa, shi ma wataran sai ƙasa wannan ya taso. Da haka babu abin da yake wanzuwa sai iko da ƙudura ta Ubangiji subhanahu wataala da yardarsa. Da haka ba wani mai ƙarfi a duniya da zai gagari tankwasawa Ubangiji subhanahu wataala. Amma game da wannan yaƙi, ana hasashen cewa wannan yaƙi zai iya ɗaukar lokaci saboda yanayin da Amurka ta ɗauko abin, wato yanayi ne na ganin bayan jagorin Iran. Babu abin da ya kamaci jagorin Iran abin da ake ganin za su iya yi sama da ɗaukar matakin kariya da fitowa su yaƙin ƙwatar rai. Domin lissafi ya nuna Iran suna da ƙarfin zuciya, ba za su taɓa risina wa wulaƙanci saboda buƙatun Amurka ba. Wannan shine ya kai ga har an shiga cikin wannan yaƙin. Ba na ji za su ja da baya a irin wannan yanayin, sai dai a mutu ko a rai, wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.